A gurguje, ‘ya'yan uwa, ina so in yi amfani da wannan dama wajen yaba wa ɗaya daga cikin gwamnoni na wannan yanki namu na arewaci mai albarka, wanda ya tashi haikan wajen ƙoƙarin kawo tsaro da kawar da dukkanin wani abu na tashin hankali da fitina a jiharsa, shine Dakta Dikko Radda, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina ta Dikko. Ko shakka babu, yunkurin da wannan bawan Allah yake yi abu ne wanda ya kamata a yaba masa. Domin hakika irin wannan lokaci dukkanin gwamnan da zai ba wa harkar tsaro kulawa, musamman a yankunan da suke fama da tashin hankali, to abu ne wanda ko ba komai ya kamata ka sa shi a cikin keɓantacciyar addu'arka. Saboda abu ne wanda ya addabi kowa, ya gallabi kowa, kuma kan mai uwa da wabi. Idan ana magana ta rashin tsaro, ba ana magana ne kawai ta 'yan jihar Katsina ba, ko jihar Zamfara, ko jihar Sokoto, ko Kebbi. Yau da dama mutum daga Kano zai tashi ya yanka ta wannan wajaje, tsautsayin ya ritsa da shi. Kaga kenan abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Kuma yana daga cikin abin da ya ƙayatar da ni cikin jawabansa da naji, nuna wa al'umma abin da haka ya kamata a ce mutane sun fahimta, na cewa shi ta'addanci bai da ƙabila, bai da gari, bai da addini. Kuskure ne mu ɗauka cewa masu yin wannan abun kawai Fulani ne, ko su Fulani su ɗauka kawai Hausawa ne, ko a ɗauka kawai 'yan gari kaza ne, ko kawai 'yan addini kaza ne. A'a, shi ta'addanci in so ake a yaƙe shi, to sai an ɗora shi akan wannan mizanin da wannan ka'idar ta adalci, ba sani ba sabo. Ko ƙabila ta ne ya yi ta'addanci ya zama me? Ɗan ta'adda. Ko ɗan addini na ne ya yi ta'addanci ya zama me? Ɗan ta'adda. Ko ɗan yanki na ne ya yi ta'addanci ya zama ɗan ta'adda. Kuma ko wanda ba nawa ba ne haka sunan yake. To amma abin da zai cutar da mu idan ba mu lura ba, duk lokacin da muka ɗauka kawai ta'addanci na wata ƙabila ne ko na wani addini ne, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Domin za mu koma a madadin mu yaƙi ta'addanci, sai kuma mu koma muna yaƙin ƙabilanci ko yaƙin addinanci, wanda wannan ba haka ba ne ba. Ko musulmi ne ya kidnapping, sunansa ɗan ta'adda. Ko kirista ne ya kidnapping, sunansa ɗan ta'adda. Ko bafulatani ne, ko bahaushe ne, ko ma wane ne. Daka da Fulani da Hausawa da musulmi da kirista, sai mun haɗa kai mun yaƙi ta'addanci za mu zauna lafiya. Duk ɗan ta'adda kirista, kiristoci su yadda da a hukunta shi, ba magana cewa namu ne. Duk ɗan ta'adda musulmi, musulmai su yadda a hukunta shi, ba maganan namu ne. Duk ɗan ta'adda ba fulatani, Fulani su yadda a hukunta shi, ba maganan namu ne. Haka duk ɗan ta'adda Bahaushe, Hausawa su yadda a hukunta shi. Wallahi matuƙar ba mu haka ba, ba za mu zauna lafiya ba. Kuma wannan ita ce ka'ida ta gaskiya. In aka gane kabilanci muke ba yaƙin ta'addancin muke da gaske ba, to sai a rinka wasa da hankalinmu. Idan mu Fulani ne ba ma son a taɓa Fulani, to sai a zo bana ta sigar Fulanin a yi ɓarnar, ba za mu taɓa Fulani ba tunda 'yan uwanmu ne. In mu Hausawa ne ba ma son a taɓa Hausawa, to shikenan sai a sa kayan Hausawa, lokacin da za a cutar da mu sai a cutar da mu, sai mu ce waɗannan Hausawa ne ba su da laifi, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Da haka mu gane cewa duk wanda ya aikata ta'addanci shine ɗan ta'adda, ko waye kuma ko daga ina yake. Wannan shine zai ba mu zaman lafiya, kuma shine zai ba mu haɗin kai, kuma shi zai sa mu yi abin da ya dace. Jami'an tsaron mu su san wannan, masu mulkin mu su san wannan, mu ɗaiɗaikun mu mu ma mu san wannan. Duk wanda aka kama yana ta'addancin nan, kowaye, mu miƙa shi, doka ta yi aiki a kansa. To wannan shine ka'idar rayuwa, wannan shine zai ba da zaman lafiya, kuma shine adalci. To sannan yana daga cikin yunkurin da mai girma gwamnan jihar Katsina yayi, samar da matasa dakarun kawo tsaro da zaman lafiya. Wannan abu ne mai kyau. Babu mutanen da ya fi kamata su tsare wajensu sama da 'yan wajen, don sun fi sanin wajen, kuma su suke da kishin wajen, su abin ya fi cuta, su aka kashe iyayensu, aka salwantar da dukiyoyinsu, aka kama 'yan uwansu da sauransu. Wannan abu ne mai kyau. Inda a ce jami'an tsaro za su yi amfani da irin wannan dabarun, to ko shakka babu tsaro zai samu ci gaba sosai. Saboda an yi sakaci, abubuwa sun shiga harkar tsaro waɗanda ba za ka so ka ji su ba. Wani jami'in tsaron in ba ɗan arewa ba ne aka kawo shi arewa, ba zai tsaya ya aikin ba, saboda ba yankinsa ba ne.
Wani in ba ɗan kudu ba ne aka kai shi kudu ba zai tsaya ya aikin ba, saboda shi ma ba ruwansa, ba yankinsa ba ne, ba al'ummarsa ko addininsa abin yake cutarwa ba. To rashin wannan kuma shi ma ba ƙaramin zagon ƙasa ba ne ga sha'anin tsaro. To da haka wannan abin da mai girma gwamna yayi abu ne mai kyau. Sai dai duk da haka, tare da girmamawa da mutuntawa ga mai girma gwamna da dukkanin sauran gwamnonin mu masu albarka, ya mai girma gwamnan jihar Katsina, a shawarci dukkanin wanda ya kamata a shawarta wajen gudanar da wannan aikin, kuma kar a yi gaggawa a cikinsa. Shi aikin gyaran al'umma da aikin gyara dukkanin wata barna baya buƙatar gaggawa. Ita barna ita ake yin ta cikin gaggawa, amma shi gyara fa a sannu sannu ake yin sa. Yaso da dama mai gyara in ya ce zai yi gaggawa, to aikinsa sai ya lalace. Gaggawa ba ta kunu, in ji Bahaushe. Manzo Allah ya ce al'ajalatu min ash-shaytani wa ta'anni min Allah. Gaggawa aikin shaytan ne, bi a sannu sannu kuwa aiki ne na Allah. Abinda nake nufi da wannan, na farko, ba dukkanin inda ake zargin ta'addancin za a faɗawa ba kai tsaye. Dole na san ana tare da jami'an tsaro, a ba su su yi ayyukansu. Kuma jami'an tsaron da suke tare da kai, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa maka kansu, Allah ya sanya musu kishin irin yadda ya sanya maka na ai wannan aikin tare. Duk waɗanda za su yi maka zagon ƙasa daga cikinsu, in suna da rabon shirya, Allah ya shirya maka da su. Idan ba su da rabon shirya kuma, Allah ya nisanta maka su. Hakanan dukkanin waɗansu jami'an gwamnatinka da na ciki da na waje, duk wanda zai kawo wannan tafiya zagon ƙasa, idan mai rabon shirya ne, Allah ka shiryar da shi. Idan kuma ba mai rabon shirya ba ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta ka da shi, ya nisanta al'umma ma da shi baki ɗaya. Domin sau da dama irin wannan aikin yakan samu ƙalubale da zagon ƙasa na gida da na waje. To da haka sai an duba, an taka, an ba a hankali. To sannan ya mai girma gwamna da dukkanin wanda ya sa wani abu a gaba, ka sani kawo tsaro da aminci aikin Allah ne, ba aikin ɗan adam ba ne. To abin da zai baka nasara a matakin farko na ka samu abin shine ka nuna wa Allah baka isa ba, baka iya ba, shi ya isa, shi ya iya, to sai ya nuna maka iyawar, sai kuma ya dafa maka. Abin da nake nufi da wannan, mai girma gwamna, ka rinka tashi kana sallah tsakaninka da Allah, kana nuna masa gazawarka da rashin iyawarka da ya kawo maka ɗauki, to za ka sha mamaki. Jami'an tsaro sau da dama suna gaya mana, wallahi summa tallahi, addu'o'i sun fi dukkan wata na'ura da ka sani aiki. Inda a ce na'ura ce take aiki, to tunanin ɗan adam da iblisancinsa ya wuce duk wata na'ura da kake tunani a yanzu. Domin ita na'urar ɗan adam ne ya yi ta, kuma ya san yadda zai mata wayo ya wuce ta. To amma inda addu'a, to addu'a ce kawai take maganin komai. Ballantana mu mutanen Najeriya mun san wannan. In ba dan addu'a ba, in ba dan tsayawar Allah gare mu ba, wallahi da yanzu ba wannan labarin ake ba. To sannan ya mai girma gwamna, waɗannan matasa, bayan na san za a ba su tirenin na sanin tsaro, to lallai suna da buƙatar tirenin kuma na addini, tirenin na zuciya. Domin shi kullum lokacin da kake faɗa da maƙiyinka, nasarar ka ƙwaya ɗaya ce tak, babu ta biyu, shine ka fi shi zaman lafiya da Allah, ka fi shi sasantawa da Allah. Amma matuƙar da kai da maƙiyinka matsayin ku ɗaya ta fuskar saɓawa Allah, to a nan fa sai dai mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. Amma inda za ka ga mara ƙarfi ya danna mai ƙarfi, to alama ce da take nuna maka mara ƙarfin ya fi mai ƙarfin kusanci da Allah. To shi Allah shine wanda babu mai ƙarfin da yake ja da shi. Duk raunin mai rauni in ya fake da shi, to shine mai ƙarfi. Da haka waɗannan bayan Allah lalle a nuna musu su sani ba da ƙarfinsu za su yi faɗa ba, ba da tirenin ɗinsu za su yi faɗa ba. Duk da tirenin ɗin yana da amfani, ƙarfin yana da amfani, amma nasara da ribar faɗansu tana cikin komawarsu ga Allah. Su ma su rinka addu'a, su rinka ƙoƙari wajen taka tsantsan na bin Allah. Kada su yadda wani aikin tsaro ya sa su saɓa wa Allah. Kada dan sun samu dama da ɗaukan makami a hannunsu ya sa su zalunci wasu. Kai inda so samu nema a samu malamai wanda na sani suna da yawa a jihar Katsina, su rinka karantar da su wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasiyoyin Sayyidina Abubakar wanda suke yi wa sojojinsu in za su tura su yaƙi. Kar ku yi kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. To wannan shi yake sa in an je ayi nasara, ayi daidai, kuma Allah ya shiga cikin lamarin. Kuma mu sani cewa addini yana da matuƙar muhimmanci. Duk wata fitina da ake yi ko ake yaƙa, dan addini ya samu gindin zama ne. Shi yasa Allah ya shar'anta mana salatul khawfi.
Sallar tsoro. Saboda me? Idan ya zama aikin tsaro zai shagaltar da soja ba zai sallah ba, to Allah zai fita daga lamarinsa. Amma saboda mahimmancin sallah, ko ana tsaka da wuta sai an yi ta. Saboda dan sallan ne Allah yake taimakonka, dan sallan ne yake goya maka baya, da ka sake ta sai ya sake ka, sai ya barka da kai da abokin gabanka. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya riko da hannun mai girma gwamnan jihar Katsina da dukkan sauran gwamnonin mu na dukkanin yankunan mu da dukkanin yankunan musulmi baki ɗaya, musamman yankunan da ake samun tashin tashina a wannan ɓangare namu, irin gwamnatin Zamfara, irin gwamnatin Sokoto, irin Kebbi da makamantan haka. Waɗannan gwamnoni suna da buƙatar addu'o'i na musamman daga dukkanin musulmi, ba dan komai ba saboda su Allah ya ɗora wa nauyin kula da tsaron al'ummar mu a wannan wajajen. Idan Allah ya taimake su suka samo galaba da bakin zare na wannan al'amari, to insha Allah al'amuran al'ummar mu za su zauna lafiya, kuma al'amuran mu za su samu ci gaba da kuma wakana kamar yadda ake so.